Mafi yawa wasu za ku ga suna ƙyamatar azumi saboda daɗewar da ake ba a ci ba a sha ba. Wani za ki ji ya ce shi inda akwai yadda za a yi azumin ma ba zai yi ba. To ga wani sirri da za mu faɗa wanda bi ƙudratillahi ta'ala idan kuka karanta shi, Allah zai sauwaƙe miki ƙishi, Allah zai sauwaƙe miki yunwa ta azumi, kuma za ki iya yin tawassuli da wannan surorin da za mu ambata, ki ce ke da 'ya'yanki ko har mai gidanki, to duka Allah ya ɗauke muku kishi ko wahala ta azumi. Surori ne guda biyu taƙaitattu. Sura ta farko ita ce, amma kowace ana fara da bismillahi. Za ki ce Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Wannan sura ana karanta ta ƙafa uku, amma kowace idan za a buɗe ta da bismillahi ake. Sai kuma sura ta biyu ita ce Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Nan ma za ki ce Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ita ma qul huwallahu din da zaki karanta kafa uku, kowace sai kin ce bismillah sai ki karanta sura din. To duk bayan kin karanta ki wa annabi salati, sai ki ce ya Allah ka ɗauke mana kishi da jin yunwa a cikin wannan azumi na wannan rana. Kullum ki yi, ni da iyalina, bi qudratillahi ta'ala za ki kai wannan azumi, za ku kai wannan azumi cikin sauƙi, kuma ga kun samu lada na karanta wa'annan surori, wanda ita ikhlas karanta ta kafa uku ɗin nan kamar kin yi tawassuli da alkur'ani ne baki ɗayansa, kina cewar daraja alkur'ani mai girma, Allah ɗauke min kishi ko jin yunwa. Wannan ma a sararu sai a yau muka taɓa faɗarsa. Wani Malam Abubakar Muhammad daga Maiduguri yake cewa wallahi wa'annan abubuwan malam da kake bayani, mu a nan sai ka yi bauta, ka yi hidima, ka yi wa tsawon zamani, sannan kafin malami ya gaya ma sai ya keɓe kai ce maka ƙilan ba a izini ka faɗa ba. So ga 'ya'yana nan su ma ba su taɓa ji ba, yanzu suke ji.
Allah ya saka da alheri. A takbir.